Rayuwata, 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 rayuwata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau mun yi tattaki mun tsallaka har jihar Gombe, inda muka kamo muku Dan Musa da yake ta zille-zille. Yau dai ga mu gashi. To alhamdulillah, masu kallon mu sun daɗe suna so su ganka a cikin wannan shirin, ba don komai ba saboda wasu tarin baiwa da Allah ya maka. Kusan za mu tattauna abubuwa da dama akan irin salon waƙoƙinka da kuma yadda ka ɗauko, ko kuma in ce yadda kake tafiyar da waƙoƙinka yana da bambanci da mawaƙa da dama. Na san akwai baiwar da Allah ya ma, ka san kana da ita, wata kuma baka san kana da ita ba. Akwai abin da zaka ga mutum yana yi, amma shi da kansa wani lokacin baya gane ma yana yin wannan abin, sai dai wanda suke tare da shi ko masoya ko masu sauraro su riƙa faɗa. Na tara tambayoyi da dama wanda masoyanka kusan shekara ɗaya na yi saving na wannan tambayoyin wanda zan maka yau insha Allah. Amma da farko ina son ka kalli masu kallon mu ka ba mu labarin takaitaccen tarihin rayuwarka.
Ni sunana Musa, sunan mahaifina Muhammad, sunan kakana Musa. So shine a jimilla ake cewa Musa Muhammad Dan Musa.
Masha Allah.
Sannan ni an haife ni a garin Gombe, a nan na tashi na girma, karatu ma duka da na Arabic da na boko duka a Gombe na yi, har zuwa kan jami'a duka a Gombe na yi.
Masha Allah.
So kamar da na gaya maka, an haife ni a wannan gari Gombe a around 1992 kenan zan ce. So kamar da na gaya ma, a nan na taso. Sannan Ɗan Musan da ake faɗa, mutane suna yawan, wasu na tambaya na sai su ce Ɗan Musa na ina ne? A'a, wai daga Katsina nake, saboda akwai wata ƙaramar hukuma da ake cewa Ɗan Musa a Katsina. So mutane suna yawan tambaya na irin wannan, to ina gaya musu cewa kawai suna ne wanda kaman family name ne zan ce kawai. Dukanmu muna amsa suna Ɗan Musa.
Masha Allah.
To lalle dai shi wannan shine takaitaccen tarihi na.
Masha Allah. To ka san in aka ce tarihi, kamar yadda ka ba mu a taƙaice, akwai abubuwa da suka faru da yawa su suka haɗa tarihi.
Gaskiya ne.
Lokacin da kake karatu secondary, primary, islamiyya har zuwa jami'a, akwai wasu abubuwa da suka faru da yawa a rayuwa, musamman yadda ka taso a garin Gombe, gari mai tarin baiwa da kuma al'ada da wasu abubuwa makamantan haka. Me za ka iya tunawa lokacin da kama kana yarinta, ya aka ka samu sha'awar shiga abin da ya shafi harkar waƙa?
To, harkan waƙa zan ce kusan na tashi ne na gani zan ce ana yi a gidanmu, saboda akwai wana da yake yi.
Na'am.
Wanda kusan mutane da yawa sun san shi, duk da ma dai cewa lokacin da su suka yi irin shuransu kamar babu irin media sosai da sauransu. Ana ce masa Alsa'ad, amma na san mutane da yawa sun san shi, wasu kuma ba su sani ba, ko kuma sun san shi amma ba su san cewa ɗan uwana ba ne.
Na'am.
To kusan zan ce shi ne mutumin da ya fara zama kamar mentor na zan ce, tun daga kamar shi ne ya nusar da ni ma, misali da ya ga ina sha'awan abun sai yake ce mini to in dai har kana so ka yi ɗin, ga ire-iren abubuwan da ya kamata ka yi, kuma misali hanyar da za ka bi. To kuma akan wannan turban na ɗoro, saboda kusan zan ce ya yi jika da ni ma a cikin wannan harkan, ko kuma in ce ya yi ɗa da ni.
Masha Allah.
So kawai dai zan ce daga wajen shi na fara sha'awan abun. Ka gane?
Na'am.
As my first mentor kenan. Wannan shine.
Masha Allah. Bayan ya yi mentoring ɗinka ka fara, a wannan lokacin na san ka san mawaƙa da dama, wasu sukan yi waƙa ɗaya ta kai su ga sanuwa. Wasu kuma za ka ga sun ɗauki shekaru masu tsayi kafin Allah ya sa su kai ga sanuwa. Kana cikin mawaƙan da suka zo a zamani wanda a lokacin akwai social media platforms da yawa. Kusan ma za a ce kamar an fara generating ɗin revenue a platforms da dama, wanda in kun sa waƙan nan ba kamar kyauta kuke sawa ba, duk wanda ya saurara akwai wani abu da yake iya shigowa.
Gaskiya ne.
To wani irin waƙoƙi kai kuma ka sha wahala kafin kai suna, ko kuma a'a kawai Allah ya baka nasara lokaci ɗaya kawai kai fikin?
Gaskiya kusan ka san duk mutumin da aka ce ya samu nasara akan wani abu da yake yi, to definitely akwai abin da zan ce a baya wanda Na wahala ɗin da kuma irin ko kuma ƙiyayya ko kuma hassada ko kuma wani abu.
Na'am. Mm.
Saboda masu iya magana sun ce duk mutumin da ka ga yana zagin ka a baya, to kana gaba da shi ne.
Mm.
To shi ne saboda yana bayan ka sai ya zage ka. To irin wannan abun baya wuce irin wannan abun.
Mm.
Lokacin da na taso na fara wannan harkar waƙan, duk da ma dai ni abu in ya wuce gaskiya ban son fiya dawo da shi ba.
Mm.
Musamman abun da aka yi shi na abu ba da aka ji daɗin shi ba ko wani abu.
Na'am.
So tasowa na samu irin wannan matsalolin da yawa. Kama daga kan fans tukunna farko.
Mm.
Tun da bana mantawa akwai lokacin da mun je mu show a nan Gombe ne ma bana mantawa. Za mu yi show, na hau kan stage ne. Akwai wanda ya zo shi har gabana ya zo yake ce mini ba ma yi dan kaza kaza ka har zagi na yi.
Kai.
Na ji zafin abu amma ban reacting ba kawai saboda na san ba wai shine abin da ya kawo ni ba.
Mm.
Ga abin da ya kawo ni kuma burina ni akwai abin da nake ina da target.
Mm.
So in nace zan tsaya in biye wa wani mai zagi ko kuma wani mai hassada ko wani abu dai ka san ba za a rasa ba. To ina ganin ni zai dragging ɗina baya ne.
Gaskiya ne. Mm.
Shi yasa to na haɗu da irin wannan abubuwan da yawa kamar irin ko cikin unguwa haka.
Mm.
Wani kawai in ya ganka ma zai ce, "Ah wane na ji an ce wai waƙa ka fara kaza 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 da sauransu."
Mm.
Irin wannan abu in ka ce eh sai ka ji kowa dai da abun da yake faɗa kawai. Wani zai faɗa maka abu mai daɗi, wani zai faɗi abun da ba daɗi. Amma gaskiya a lokacin wanda suke faɗa abun da ba daɗi sun fi yawa. Kusan zan ce kusan su ne kashi 80 a cikin 100.
Masha Allah. Mm.
To amma alhamdulillah dukansu yanzu sun zama fans ɗina.
Ka san kamar yanzu kai ka zama mentor ɗin wasu sosai. Ka fito daga Gombe kuma duniya ta san ka, kuma a sanin da aka yi ma kana yin waƙoƙi ne wanda za mu zo kan wannan maganar.
Mm. Mm.
Akwai kamar kana ba da assignment.
Mm.
Su wannan fans ɗin naka kafin maybe ka yi nisa ba su taɓa tunanin cewa irin waƙoƙin da za ka zo ka riƙa yi zai zama na cewa kamar akwai darasi a ciki ba.
Mm. Mm. Mm.
In ka kalli waƙoƙinka in mutum na saurara za ka ga akwai abubuwan da kake faɗa wanda wasu sai dai in kai ka fassara me kake nufi.
Gaskiya ne.
Saboda wasu kalmomi kake sakawa wanda sai mutum ya yi da gaske zai gane, kuma in mutum ya bi zai gane cewa akwai ilmantarwa a ciki.
Gaskiya ne.
Kuma wannan abun na san da yawa yana ɗaya daga cikin abun da ya ƙara maka masoya.
Gaskiya ne.
So na san wannan fans ɗin naka da a baya suka yi maka mummunar fahimta, ina son a ari bakinsu nema musu afuwa, a yi musu haƙuri.
A ya wuce, a yana gama ni duk abun da ya wuce ni bana tuna shi.
Tunda Allah ya riga ya kawo nasara yanzu.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, kana ga kamar wace waƙa ce ta fara kai ka ga matakin nasara?
Mm. To ni gaskiya bana, in aka ce min wace waƙa ce bana iya tantancewa in ce waƙa kaza ce.
Mm.
Amma dai akwai wata waƙa da bana mantawa kusan zan ce ita ne dai na ga mutane sun fara recognizing ɗina a kanta.
Na'am.
Wani waƙa da aka yi da nake cewa Duniya. Duk waƙan da ya jima don gaskiya ya kai shekara kusan 7 yanzu zan ce ko 6 na yi wannan waƙan.
Na'am.
To ina tunanin wannan waƙa ita ce dai waƙa ta farko da na ga hankalin mutane ya fara dawowa kan waƙa na. Don misali su ji abin da nake faɗa ko kuma wani abu.
Mm.
Sai kuma maganar da ka faɗa ka ce a waƙan da nake yi wasu sai suna ganin kaman zai wahal da su in za su yi kace ko? Ban fahimci tambayan ba eh.
Eh, wasu akwai wasu abubuwa da kake faɗa a cikin waƙoƙinka amma zan maka tambayar daban.
Mm. Okay.
Zan maka tambayar daban saboda za mu ɗauki kamar waƙa biyu zuwa uku wanda kamar za mu baka dama kaɗan fahimtar da mu wasu abubuwa daga cikin waƙar.
Mm. Mm. Mm.
Musamman akwai wata waƙa da kai akan rayuwa.
Mm.
Wannan waƙar rayuwa ne, rayuwa ko nema ne dai haka?
Rayuwa, akwai rayuwa ɗin ma.
Yes, akwai wata waƙa da kai dai wadda kake maganar sannu sannu kaza waye nema waye waye kaza.
Mm.
Za ka ga waƙar duk baiti na gaba na wannan in mutum ya ji wannan na gaban shi ma yana tare da wani saƙo.
Mm.
Ka gane? So za mu tattauna akan wannan waƙar.
Mm. Okay.
Amma abin da nake nufi a can shine misali
Mm. Mm.
masoyanka da dama.
Mm.
Ka ce akwai waƙar da ka fara wadda kake tunanin ita ce wadda mutane suka fi recommending a matsayin da ita aka fara saninka.
Mm. Mm.
Na san ka yi waƙoƙi da dama amma maybe ba ka manta da wannan waƙar ba.
Mm. Gaskiya.
Akwai wani baiti da za ka iya ɗan yi mana kamar freestyle na wannan waƙar wanda ba ka mantawa da shi, musamman tunda tana ɗaya daga cikin kamar waƙoƙin da aka ɗan yi su a farko farko?
Mm. Eh, gaskiya ne. To Duk da ma na ce waƙan ta jima, ba lallai in iya kawo ta duka ba.
Na'am. Na'am.
Amma a waƙan ina cewa, amshin waƙan shine ina cewa: kiɗa nake duniya da daɗi, zaman ki akwai wahala da faɗi. Amana ta yi wuya a ƙarnin gana kashi ke maka ba daidai ba. Wannan shine amshin waƙan. Sai kuma akwai baitin da nake cewa: Allah na gode zuciya guda ce nake ta zama da kowa. Dan ko an mun abu sai in share, amma wasu na kallo na wawa. Ba wai ban sani ba ne, kawai ina kyalewa ne ba ɗagawa. Domin wata rana a za su gane, domin kuwa ba gurbin gurina. To wannan shine baitin da nake iya tunawa, eh.
Akwai wata waƙa da kai, Rayuwa. Wannan waƙar ni shine lokacin da na fara ganin ka, kuma tun daga lokacin na fara bibiyar ka, na saka abubuwa na akan waƙar na yana da yawa saboda abin da yake cikinta. Ina so dan maka tambayoyi akan waƙar saboda na ganka ne lokacin wani convocation, irin hall ɗin ƙato ne, ban san ko za ka iya tunawa ba, wani convocation a Togo.
Ok, na tuna lallai.
Yes, a hall ɗin zaka ga ƙato ne, kusan ba mu da ma irin sosai haka a nan Najeriya.
Gaskiya.
Yanayin yadda speakun suke da menene, farko da aka kirawo ka waƙar ta fara, aka fara playing, ba a gan ka fito ba. Yanayin sound ɗin da ɗaliban da kowa kana fito aka fara ihu da sauransu. Amma abubuwan da kake faɗa a cikin waƙar, za ka ga duk baitin farko yana ƙunshe da saƙo, sannan na biyu yana tare da wannan. Wai rubuta maka ake ne ko kuma kai ne kake zama ka yi tunani akan irin wannan abubuwan? Yaya kake in za ka rubuta irin wannan waƙar?
A waƙar Rayuwa farko, ka san ni abin da ina, akwai abin da masu iya magana suka ce.
Na'am.
Suka ce, "Don't raise your voice, raise your words. It is rain that grows plants, not the thunder." Don't raise your voice, raise your words. It is the rain that grows plants, not the thunder. Abin da ake nufi shine kar ka ɗaga muryanka, ka ɗaga kalamanka. Saboda ruwan sama ne ke tada tsirrai, ba tsawa da ake a sama ba.
Na'am.
Ka gane? A waƙar Rayuwa, ni waƙar Rayuwa na yi ta ne da kaina da kuma wasu, kusan zan ce ire-iren ka, tun da kace lokacin da ka ji waƙan kamar kace akwai wani abun da ke damun ka, maybe ko na tuna ma wani abu ko kuma wani abu makamancin haka.
Ƙwarai da gaske.
So na yi waƙar Rayuwa ne akan karan kaina ni, yanayin irin zan ce wahalhalu da na sha lokacin da nake ƙoƙarin tasowa.
Na'am.
Duk da ma dai yanzu har yanzu ƙoƙarin tasowa muke tukunna.
Masha Allah.
Eh, to akwai irin wannan abun.
Na'am.
Sannan ni in zan yi waƙa yanzu haka, yanzu haka yadda muke magana da kai ɗin nan, akwai abun da zaka faɗa, ni zan iya ɗaukan shi in sa shi a kaina, zan storing ɗin shi a kaina.
Na'am.
Kai ka manta ma da kayi magana. Ƙarshe sai gobe ka ji na yi waƙa ko kuma da irin abun, ko kuma na sa abun a cikin wani waƙa ko kuma wani abu.
Na'am.
Ni duk abin da ni ina koyan abu ne daga wajen kowa da kuma komai. Duk abin da na gani ko hira muke da mutane haka, akwai abun da in ya zo kaina, in ana magana, in na ji abun zan picking ɗin shi ko in ajiye a kaina ko in rubuta a waya don kar in manta a memo na ko kuma wani abu. Sai in zo in yi waƙa da shi a kai. Sannan waƙar Rayuwa kusan zan ce inspirational song ne. Saboda duk wani kusan zan ce matashi ko mutumin da yake fama da wani abu a rayuwa, lokacin da kake tasowa dama kamar yadda na faɗa ɗazu, dole za ka haɗu da irin wannan matsalolin. To amma waƙar Rayuwa sai na yi narrating abun daga yadda na fara tasowa da kuma yadda mutane wasu zan ce suka nuna min, ban so ina yawan cewa ƙiyayya saboda sai mutane su ga kaman ina complain ko kuma wani abu.
Na'am.
Do ni dai kaɗai na san abun da na sani. So saboda irin wannan abun na tuna da na tashi sai na yi waƙan. Kuma bayan ni karan kaina, duk mutumin da yake da wata matsala irin wannan ko kuma ya taɓa faruwa da shi irin wannan abun, a lokacin zai ji a ranshi kaman da shi ake ko kuma shi aka yi waƙan. So waƙan tana magana ne akan karan kaina, rayuwata, sannan kuma da kuma rayuwan wasu ma.
Na'am.
Don definitely abun da na faɗa ba ni kaɗai ba ne, wani ma yana fama da irin wannan abun.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane?
Ƙwarai da gaske.
So irin wannan abun kuma na gaya ma kawai, inspirational song ne kawai. Ina gaya mutane ne kawai duk abun da ya faru gaba zai zo shi kuma ya zo shi ya canja.
Ya canja, gaskiya ne.
Ehen, dama Hausa sun ce wai duk wanda ka gan shi wane to bai bacci ba.
Na'am.
So wannan shine dai a taƙaice Akan abin da ya sa na ƙirƙiri waƙar Rayuwa kenan.
To duk da za mu ɗan ɓata lokaci sosai akan wannan waƙar, ba don kuma ba, kamar da na gaya ma, saboda tana ƙunshe da tarin ilimi sosai a ciki kuma musamman akwai mutane da dama wanda kamar yadda ka faɗa, ni ma na gaya ma ina ciki.
Kar ka damu.
Har yanzu nakan kunna waƙar na saurara, ko da irin in na ɗan rasa wani focus akan wani abu da na sa a gaba, tana ƙara min kamar confidence cewa in na yi haƙuri, musamman inda kai maganan mama, wani baiti da ka sa mahimmancin uwa. Ka san shi da abun da mutum yake nuna mahimmancin iyaye yana ƙara value. So wannan abun ma ya ƙara wa waƙa armashi saboda ka nuna cewa addu'arta ta yi tasiri.
Gaskiya ne.
So kaga wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci sosai. A misali, aƙalla ta samu kamar baiti nawa wannan waƙar?
Ƙwarai. Eh, waƙar Rayuwa, yanayin waƙoƙin shi waƙar Rayuwa kaman zan ce afro type ne.
Na'am.
So shi kuma irin wannan waƙan bai son ka jera masa waƙoƙi kaman normal Hausa Fuji da muke irin na biki ko kuma na wani abu.
Na'am.
Tunda kaga shi za a yi baiti ne maybe bai wuce stanzas maybe huɗu, sai a sauka a yi chorus, a yi amshi, a sake tashi.
Na'am.
To shi iya da bambanci da wannan. Shi waƙar Rayuwa dukanta da ka ji ta nan baituka guda biyu ne.
Na'am.
A dunƙule baiti biyu ne, amma stanzas kuma guda 16 ne a ciki. In ka ƙirga, first verse akwai stanza takwas, sai second verse ma shi ma haka.
Na'am.
Sai kuma bridge, sai outro, a gama waƙan. To duka minti 2 ne. Duk dai wanda ya san abin da nake faɗa, shi in ya ji ya san me nake nufi.
Na'am.
To duka baituka biyu ne a cikin waƙan.
Na'am.
Sorry, na ce minti 2, baituka biyu ne a cikin waƙan.
Na'am. Na'am.
Shi ne.
To misali za mu, ka san kowace waƙa idan muka ɗauko sai ka yi haƙuri, akwai ɗan freestyle da muke buƙata, ba don kuma ba saboda ba zai yiwu mu ɗauko original waƙa ba saboda copyright.
Gaskiya ne.
So dole sai dai mu kama murya ka yanzu. Ya zama na cewa ba mu da issue ɗin copyright.
Gaskiya ne.
Misali, na san masu kallon mu sun gane wace waƙa muke magana a kai. Amma idan aka ce Rayuwata, misali ana so Ɗan Musa ya magana akan waƙar Rayuwata, wani baiti kake ganin za ka fara tashi da shi, ko kuma in ce ka ce stanza ne ko menene? Tunda ku ne za ku iya gane irin wannan yaren naku misali.
Gaskiya ne. Eh.
Wanne za ka fara tashi da shi, kuma kai kanka a matsayinka na wanda kai saboda wani abu da kake tunani, ina ne ya fi burge ka a cikin waƙar?
To gaskiya ni na fi son shi wannan verse 2 ɗin, baiti na biyu.
Na'am.
Kamar wanda nake cewa kowa da baiwarsa da hanyar nemansa, kowa da inda Allah ya tsara mai nan zai ci abincinsa. Ka gane?
Eh.
To wannan baitin ina son baitin. Dalili shine akwai duk lokacin da na ji baitin akwai wani abu da nake tunawa.
Na'am.
Da na taso daga yarinta, na yi irin abubuwan sana'o'i da yawa kala kala. Wasu wani wana ne zai kai ni in koya ko kuma wani abu. Ka gane?
Na'am.
Amma duka duk zaman da na yi, gaskiya zan ce ban koya ba. Dalili shine ni hankali na ba kan wancan abun yake ba. Ka gane? So wannan abun da ya faɗo mun a rai shi ma ɗaya daga cikin abun da ya sa na sake sirkawa a cikin waƙan. Dalili shine duk abun da mutum yake yi, kamar yanzu ka ce wa ka kawo kifi ƙarƙashin bishiya, sai ka ce ya hau, sai ka ce kifi hau kan bishiya.
Na'am. Na'am.
In shekara 10 ka ba kifi, bai zai hau kan bishiya ba. Amma in ka sa shi a ruwa kuma, ƙila a minti 2 sai tsallaka daga nan bridge ɗin har zuwa wani bridge ɗin, wanda kuma mutum bai zai iya ba. Ka gane? So kowa da layin da ya karɓe shi zan ce, da kuma abin da ya iya, da kuma abin da ya koya. To shi yasa nake magana a wannan wajen cewa duk wanda yake ganin maybe abin da nake yi ko kuma ko bai dace da ni ba, ko kuma wani ma yana ganin ba daidai nake ba, ko kuma wani abu. To ina ƙara tunasar da shi akan tauhidinsa ne kawai, ya san cewa komai Allah ne yake. Sannan kuma duk abin da ga mutum yana yi, dole a rubuce a cikin ƙaddararsa yana yi, dole zai yi wannan abun.
Gaskiya ne.
Yana rubuce. Kuma mutane su ne suke ɗuma kansu, suke damun kansu. Ni waƙan nan da nake baya ɗaya daga cikin abun da na taɓa zama wai na taɓa regretting wai ina yin shi ko kuma wani abu. Kai yadda ka ɗauki abun daban, can ka je ka ƙarata da shi. Ni yadda na ɗauki abuna daban. Ka gane?
Na'am.
Yauwa.
Ai duk da muna tattauna ne akan waƙar Rayuwa, amma akwai wani abu da nake so in ɗan ƙara Faɗa ma kuma mu ƙara faɗa wa masu kallon mu.
Ko baitin da na ja ma ne ya guntu.
A ai ban mu fita daga waƙar ba, saboda akwai baituka kamar guda uku da nake so ka ɗan yi su misali. Amma dai wani abu kai magana akai wanda nake so ni ma in ƙara sharhi akai. Ka san like akwai mutanen da su kwata-kwata sun rasa focus a rayuwa.
Gaskiya ne.
In na ce sun rasa focus shine wani a zahiri sha'awa ka yake yi, yana ji dama shine kai, amma kuma ba zai iya nuna maka ba.
Gaskiya ne.
To kuma sai kuma hasara ta fito a zahiri, sai kuma ya riƙa kushe, sai ya riƙa alakanta abin da kake da harkar addini, wai dan ya nuna maka cewa kawai kamar kai ba ma a daidai kake ba, dan wuta ne kai. Wanda kuma zahiri kaga mutum bai da wuta, bai da aljanna, bai da kaza. Akwai mutumin da zaka ga da abin da yake yi wallahi baya saba wa Allah, kuma yana amfani da wannan damar wurin ƙara ɗaga daraja addinin Allah.
Kwarai kuwa.
A cikin kamar da na gaya maka, akwai waƙoƙin da kake yi, waƙoƙi ne wanda wallahi tallahi nan gaba zaka ce na gaya ma, wallahi zaka ga an fara sharhi a kansa a makaranta. Kuma ina ƙara ƙarfafa maka gwiwa cewa ka ci gaba da samun lokaci kana warewa kana yin zazzafan waƙa ko da guda ɗaya ce a shekara, wadda ta ƙunshi bayani irin wannan waƙar ta rayuwa.
Gaskiya ne.
Har bayan ranka wayanda za su zo a nan gaba za su saurari wannan waƙa kuma za su yi amfani da ita, saboda dole ne a rayuwa sai an sha wahala sannan ake yin nasara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kafin mu fita daga wannan waƙar, akwai wani baiti da kake magana akan mama. So me ya ja ra'ayinka kai wannan baitin?
Eh, shi wannan baitin mama kusan baya buƙatan ma sai an ce ya ja ra'ayi. Ka gane?
Na'am, na'am,
Saboda uwa uwa ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi a cikin iyayena wa zan fi kyautatawa.
na'am, na'am.
Ban san ta ya zan putin ɗin shi ba da Hausa na dai kenan abin da zan faɗa.
Mm.
Ya ce mahaifiya. Sai aka sake cewa sai wa, ya sake cewa mahaifiya. Aka sake cewa sai wa, sai ya ce mahaifiya. Da aka sake cewa sai ya ce to sai kuma mahaifi.
Mm.
To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita kusan zan ce mahaifiya sanda aka mai tambaya sau uku ya ce mahaifiya, saboda mahaifiya tana da wasu darajojinta daban wanda shi mahaifi bai da shi.
Mm.
Haka zalika shi ma iya da wasu darajojin shi, amma dai mahaifiya ita ne ta ɗauke kusan zan ce rabin lada ko kuma zan ce wani abu da ya shafi ɗa, kama daga yanayin yadda take ɗaukan cikin shi ta riƙe a jikinta, ba kwana ɗaya ba kwana biyu ba wata ba, misali har zuwa wata 9 ta zo ta sauke shi.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Yanzu ko riga aka ce ka sa wannan rigan kar ka cire ta kawai, a ce ta yi kwana 30 ko kuma kwana 20 a jikinka, riga dai kaɗai ta ishe ka, sai ka ji kaman dutse aka ɗora ma a kanka.
Gaskiya ne.
To barantana kuma a ce ta ɗauki mutum a cikinta wata 9, duk wannan wata taran ɗaukar nauyin zafin za ta zo ta haife, da za ta zo ta haife shi a lokacin shi kaɗai wahalan shi zai iya fin wancan wahalan ta sha na wata taran gaba ɗaya.
Mm.
Ta zo ta haifa, wata ma idan Allah ya sa da ƙaran kwana sai ga ta rasu. So mahaifiya aba ce mai darajar gaske wanda a cikin kowane rayuwar ɗan adam ita ce ya kamata fara zuwa farko.
Mm.
Sannan kuma ko mun riga mun sani in dai mahaifiyarka ta maka addu'a, addu'a ce tana ɗaya daga cikin addu'o'in da direct Allah ya karɓe su.
Gaskiya ne.
Allah ya karɓe su.
Mm.
So abin da ya sa na faɗi wannan magana shine mahaifiya ita ce duk yanda mutum yake ƙinka ko kuma wani yake ganin kana ba daidai ba, ita a wajenta burinta shine ka gyaru. In a ɓace kake, in kuma in a ɓacen ma kake, ita dai ba ta ɗaya daga cikin waɗanda za su yi supporting a cutar da kai ko kuma a wulaƙanta ko kuma wani abu.
Mm.
Amma mahaifi kanshi akwai matakin da in ka kai kana wani abu da kanshi sai kore ka a gidansa, kuma mahaifinka ne, ka gane?
Mm.
To tun daga nan an samu bambanci a wajen mahaifi da mahaifiya.
Mm.
Shi ma mahaifi ana nashi darajar, amma darajar mahaifiya ita na duba yanayin yadda kusan zan ce na shakuwa ta da ita, ko kuma in ce shakuwan ɗa da uwa, ka gane?
Mm. Mm.
So tunda mama ta ce Allah, nake cewa tunda mama ta ce Allah ba da sa'a, ko haka nake faɗa baitin ko babu guru babu laya, kawai mama ce ta ce Allah ba da sa'a.
Mm. Eh. Mm. Na'am.
So abin da nake nufi shine duk wani abin da nake yi, in mutum yana tsammanin wani abu ne nake yi ko wani tsafi ake ko wani abu, duk ba shi ba ne, ba bai wuce wannan dai addu'an na mahaifiya, ka gane?
Ƙwarai da gaske. Mm.
Sai kuma abu na biyu, ka tambaye ni rubuta mu waƙa ake ko kamar yaushe ne ɗazu ka tambaye ni, na manta sai yanzu tambayan ya faɗo min.
Eh. Eh. Na'am.
To gaskiya ni ba wanda ya taɓa rubuta min waƙa, babu gaskiya a tunanin da zan yi.
Ban sani ba in na manta, maybe shekaru da dama, irin shekara 10 ko 15 baya. Amma dai daga shekara 10 zuwa yanzu babu wanda ya taɓa rubuta min waƙa. Ban kuma taɓa tunanin wani ya rubuta min ba. Sannan haka baya nufin cewa komai idan na zauna da kaina zan yi. Yanzu in zan yi, akwai waƙan da idan zan yi ina buƙatar, duk da mawaƙa bai son hayaniya da irin distractions da sauransu, amma akwai waƙan da idan zan yi ina buƙatar a ce akwai wani a kusa da ni, ko da a ce shi ba aikin shi waƙa ba ne. Akwai abin da in na yi, ni ina da wani abu da ina da doubting akan abin da na yi farko. In na yi abu da farko, zan dinga tunanin duk yanda aka yi abin nan bai yi ba, to sai na tsaya na ci tunanin wanne ne zan samu which is better than wancan na farko.
Na'am.
Ka gane? Idan ban samu ba shine sai in bar wancan. In kuma na samu sai in canza shi. In kuma ni ban samu ba, kila wanda yake zaune nan sai ga ya sama mun abun cikin sauƙi. In ce ni kan in an ce kaza, me ya kamata a ce kaza? Ka gane irin wannan abun? So akwai irin wannan mutanen da muna zama tare da su idan ina waƙa. Wani lokaci kuma ina waƙa ma ban son kowa ma ya zo kusa da ni. To ya danganci irin waƙan da nake Ya danganci irin waƙan da nake yi.
Mutum da kuma irin waƙar da ake so a yi.
Sannan kuma still ka tambaye ni waƙa rubuta mun, rubutawa nake ko kuma da kaina nake in shiga. Waƙoƙi akwai wanda nake rubutawa, akwai kuma wanda nake yi kawai da ka. Amma dai gaskiya wanda nake rubutawa sun fi yawa. Kusan zan ce su ne kashi 90 cikin 100, saboda ni na fi yarda da rubutacciyar waƙa gaskiya akan waƙan zube. Ba don wani abu ba, ko don yanayin da zan gina waƙan, kama daga kan rhymes da za ka ringa irin dropping lines ɗinka da sauransu. Ka gane? So shine a taƙaice dai ni ba a taɓa rubuta min waƙa ba, kuma waƙa rubuta ta nake kafin in yi ta.
Na'am.
Don haka na fi da yawa.
Masha Allah. To saboda wannan waƙa ta rayuwa ta ka sani ita ce favorite ɗina, shi yasa na fi naci a kanta. Zan fita daga cikinta, amma ina son kaɗan kamar kaɗan yi mana ita a jere.
To.
Yadda masu kallon mu in suka saurara da kyau, kamar yadda in muka saurari waƙar da kyau muke ɗan shiga shauƙi, muke tuna da abubuwa, to ina son masu kallon mu su ji daga bakinka a zahiri.
To bari in ƙoƙarta. Waƙa ta ce, amma dai zan ƙoƙarta. Dalili shine ni gaskiya ban fiye zama in zauna ina jin waƙoƙina ba gaskiya.
Na'am.
Sai dai in ka ga ina jin waƙa na, sai dai irin lokacin da nake yin shi, irin roughly haka zan iya ina saurarawa ina ji. Maybe akwai abin da zan zo in gyara kafin cire final ɗin.
Amma kana ga yawan waƙoƙin ne yake sa kuke ɗan manta da wasu abubuwan ko kuma yaya?
A'a, kawai da ni zan iya cewa shiririta ta ce ni. Dalili shine ban fiye zama ina jin waƙa na ba gaskiya. Ka gane? In na waƙa kawai na suke ta dai, sai dai in ji ta maybe in wani yana ji yana kusa da wajen ko kuma wani abu. Amma irin zauna ina ji, ba wai na ce ba na yi kwata-kwata ba.
Na'am.
Ina yi, amma dai mafi yawanci gaskiya waƙoƙin wasu na fi ji.
Masha Allah.
So bari in gwada rera maka in ji ni in ban manta ba.
Ta.
Da farko cewa nake: rana da zafi, inuwa da ƙuna, muna ta fama kullum ba mu gajiya ba. Maza da mata, kowa da kowa, kullum muna ta nema, bai wuce succeeding rayuwa ba. Kuma gari da zafi, ko da ka samu aiki, wasu su fara haushi, burinsu a kama ka da laifi. Ban gane rayuwa ba, ban san ya zana yo ba, tunda bani da kowa dole ne in nemo wata dama rayuwa. Wannan shine first verse.
Masha Allah.
Ina ga second verse ɗin sai nake cewa: in buga nan, in buga can, in buga gaba da baya ko za na ci. Naga kamar na samu nan, sai ya kubce, kai rayuwa da darasi.
Na bar wa Allah komai.
Ok, eh. Sai ya kubce, kai rayuwa da darasi. Na bar wa Allah komai, shi za ya zaɓan daidai. Na san da raina in dai da lafiya sai na kai inda ba su buƙata. Na bar ma Allah komai, shi za ya zaɓan daidai. Na san da raina in dai da lafiya sai na kai inda ba su buƙata. Inda suka tsaya nan za na fara. Babu guru babu laya, kawai mama ce ta ce Allah ba da sa'a, kuma sa'a ta bi.
Kuma sa'ar ta je, hey, masha Allah. To masu kallon mu, a kada dai ku manta muna tare da Ɗan Musa daga nan jihar Gombe, a inda muka tattaki muka bi shi har gida, shekara ɗaya muna neman shi domin mu tattauna akan wannan waƙa ta rayuwata.
Ina. Eh.
Waƙar nan Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Domin na san akwai mutane da dama da ta ilimantar da su.
Gaskiya ne.
A Dan Musa, ka yi magana akan wasu abubuwa da ka faɗa wanda suka burge ni sosai. Lokacin da kake faɗa akwai abin da nake experience, amma ba lallai ka gane ba. Akwai wasu ƙa'idoji da ka faɗa akan wannan waƙar. Ka ce gaba ɗaya ma baiti guda biyu ne, amma akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Lokacin da ka fara waƙa, ka san da wannan abubuwan, ko kuma bayan ka fara ne ka shiga makaranta ne ka koyi sanin wannan ƙa'idojin, ko kuma da ya ka san irin wannan ƙa'idojin na kaza da kaza da kaza a waƙa?
To, ka san waƙa ita kanta, waƙa an ce magana ce amma cikin sarrafaffiyar murya. Ka gane?
Na'am.
Abin da ake nufi shine waƙa magana ne amma cikin sarrafaffiyar murya, shine waƙa iya da bambanci da yanda muke magana da kai yanzu, muke hira da kai.
Na'am.
Yanzu muna yin magana, kana tambaya ne, kana tambaya na, ni kuma ina amsawa ne, kusan zan ce in details. Amma in waƙa ne, bai wuce kaman yanzu zan iya cewa za a iya bani script na film maybe ya kai 100 pages. Ka gane?
Na'am.
Amma ni kuma zan iya summarizing din shi in 3 minutes. Kaman in film din za a yi, zai iya kai, let's say, a ce maximum a ce 2 hours. Ka gane? Amma ni kuma in zan yi waƙa, zan summarizing din shi in 3 minutes. Ka gane?
Na'am. Na'am.
A minti 3. So wannan abun na san shi kusan zan ce tun farko farko, don san da na san menene waƙa tukunna, kusan zan ce na fara, ko kuma lokacin ina cikin ma sai na san ma menene waƙan.
Na'am. Na'am.
Wannan ƙa'idojin da ka faɗa kuma, waƙa idan rubutacciya ce tana buƙatar irin waɗannan ƙa'idojin. Kamar da na gama, akwai rhymes, ƙafiya kenan. Shi ƙafiya shine kamar zan ce amsa amo, yanda yanayin jerin ɗangonka za su dinga fara maka waƙa, ina faɗan abubuwa abubuwa a kanka, ina yabonka da sauransu.
Na'am.
Dole ba za a samu waɗannan ƙa'idojin da yawa a ciki ba. Dalili shine waƙa da nake yin ta a yanzu kamar freestyle ne, live nake yin shi yanzu. Shi kuma rubutaccen waƙa zan zauna ne in samu nutsuwa kamar da na gaya ma, to sai na sa mata wannan ƙa'idojin.
Ƙa'idojin.
To ita wannan waƙan da na gaya maganan ƙa'idojin nan na san wasu da farkon tasowa na, wasu kuma sai yanzu ne ma nake ƙara sanin su. Kamar yadda na gaya ma, ni ina koyan komai, ina koya ne daga wajen komai da kuma kowa.
Masha Allah.
Ka gane?
Na'am.
Ina koya daga wajen komai da kowa. Abu zan iya ganin shi ko a kasuwa ko wani abu ya faru, ni zan iya ɗaukan shi as wani abu, as topic da zan yi waƙa da shi, ko kuma wani abu da zan yi magana dai akan shi a cikin wani waƙa in sa shi. So irin waɗannan ƙa'idoji ɗaya ɗaya gaskiya na san su da jimawa, sannan kuma na ƙara koyon su a wajen wasu da nake sauraron irin waƙoƙinsu.
Na'am.
Saboda ina ji suna kiyaye irin waɗannan ƙa'idojin.
Ƙa'idojin.
Ehen.
Na'am. Ka yi magana akan misali, bari mu ɗauki kamar ɓangaren fim.
To shine. Mm.
Ka yi magana akan za a iya yin kamar fim na awa 3 ko script mai yawa, amma za ka iya dawo da shi minti 1 zuwa 2.
Mm. Mm. Mm.
Za mu ɗauki kamar waƙar da kai, ko kuma in ce soundtrack da kai na Manyan Mata.
Mm.
Ka ga fim ne da yake ƙunshe da labarai da kuma abubuwa da dama. Kuma fim ne mai dogon zango, an yi season 1, 2, 3 da sauransu.
Mm. Mm.
Akwai wani background sound da kai wanda yake trending a yanzu haka, wanda za ka ji ana "manyan mata, manyan mata" da sauransu.
Mm. Mm, na gane shi. Mm.
So like me za ka ce akan wannan background sound ɗin? Saboda ka ga shi ma yana ƙunshe da bayanai da dama.
Mm. To wannan soundtrack ɗin, shi mai fim ɗin Manyan Matan,
Na'am.
Chairman Abdul Ahmad Mai Kwashewa kenan.
Na'am.
Shi ne zan ce ya summarize min yanda labarin fim ɗin yake.
Na'am.
Ka gane?
Mm.
So idan na ce zan ɗauki kowane topic ne a cikin fim ɗin, tun da kaga ba topic ba, irin messages da fim ɗin yake turawa.
Na'am.
In na ce zan ɗauki kowane message ne a ce zan yi waƙa a kai, ƙila sai in yi waƙa 10 ma ban samu dai still ni dai ba zan ji na zama satisfied ba, maybe ban isar da saƙon da nake son isar ba, ko kuma zan ji shi kaman bai samu yanda yake so ba.
Na'am. Mm.
To shi yasa da na tashi kawai sai na haɗa duka kusan messages ɗin da suke ciki, duka sai na haɗa su a cikin waƙa ɗaya. Ina ga waƙan bata wuce minti 3 ba kamar yadda na gaya ma.
Mm. Na'am.
Kaga kuma shiri ne mai dogon zango, kusan kowane episode ɗaya sai ka samu kusan awa ɗaya yake ya ƙare ko kuma wani abu da sauransu.
Na'am. Na'am.
To shine wannan irin misalin da na gaya ma. Shi kuma wannan waƙan Manyan Mata, eh, confirm yana trending, duk da ma dai wasu zan ce ɓarayi sun saci, tun da abu ne wanda ba nasu ba.
Hmm.
Sun saci waƙan, ma'ana sun ba da dai matsala akan waƙan. Wani ya ɗauke ta kawai ya je ya uploading ɗinta, ya kuma ya sa a irin distribution platforms ɗin nan na music, wanda mu in mun uploading namu ma sai ana rejecting, yana zama Yana zama kaman copy da kaman mun ɗauki nashi ne muna so mu sa, ka gane?
Sai a sauke muku. Na'am.
So ya using sound ɗin, duk da ma ya ɓata mu, amma kuma waƙa ce wanda mutane, ban san adadin mutane ba da suka kiran ko suka mun magana, wasu ko DM ko kuma wani abu, yadda suke godiya da zan ce da kuma yabawa akan waƙan.
Masha Allah.
Saboda maybe in akwai abun da in bai taɓa ka ko kuma baka da wannan matsalan a wannan layin, maybe a baitin gaba kana da shi, kamar cin amana, a'a, saba alkawari ko kuma lalata diyar wani abu ne wanda kai misali baka so a maka da sauransu. Shine dai message da yake cikin Manyan Matan. Shine sai na yi shi in summary a kaman like 3 minutes kamar yadda na gaya maka din. So shine wakan Manyan Matan nan. Gaskiya waƙa ce wanda kusan zan ce ni ma kaina yanda na ga mutane suna son wakan, sai na ji ina son wakan. Ka gane? Kuma kusan wakan ma guda biyu ne. Ita dai wannan ita ne aka fi saninta.
Na'am.
Amma wasu kuma still ma sun ma fi son wancan, wani kuma sai ya ce ma ya gagara gane wacce ce tafi, ka gane?
Eh.
So kawai duka wakan Manyan Mata, inspiration din kawai na same shi a cikin film din ne. Kawai shi yasa sai na yi summarizing din shi da kuma shi yanda ya highlighting ɗina, shi Abdul Ahmad. To shine yanda aka yi aka samar da wakan.
To a dai kan wannan waƙar ta Manyan Mata misali, a shi wannan kamar a ce background sound ko kuma soundtrack, a yanayin kiɗan yadda kake tafiya da shi, kamar kiɗa ne mai tafiya da imani, wanda za ka ga, eh, ƙwarai da gaske, za ka ga yana tafiya da ɗagwas ɗagwas haka yake tafiya, za ka ga misali. Sannan kuma shi yasa na ce maka, kai Allah ya baka wata baiwa, ban sani ba ko ka sani cewa kowane mawaƙi yakan samu wanda yake kwaikwayon salonsa. Akwai su duka, duk in ka kalli mawaƙan nan za ka ga akwai wanda yake kwaikwayon salonsu ko kuma ga suna kamanceceniya. Yau in wannan yayi waƙa, gobe in wancan yi, in dai ba suna ya sa ba ko kuma in ba ya kashe mata kuɗi wurin promo ba, sai yayi da gaske zai iya kwato 'yancinsa a gane cewa tasa ce, saboda akwai wanda suke kamanceceniyar style ko wani abu. Kai naka, ina son a nan za mu yi magana akan nan misali, waye yake buga maka kamar background sound, yake mixing da sauransu? Kai kake yi da kanka kamar yadda wasu mawaƙan suke, ko kuma kana da team wanda kuke aiki tare da su?
To, kamar yadda ka faɗa, wanda ai kowane mawaƙi akwai wanda yake kwaikwayonsa.
Na'am.
Ko ni akwai wanda suke kwaikwayona, amma ƙila suna kwaikwayona ne akan layi guda ɗaya.
Na'am.
Let's say kaman waƙa irin na faɗakarwa normal haka na Hausa. Saboda ko bana jin abin da ake faɗa, ina kiyaye abubuwa kamar yadda na gama ɗazu, da mutum zai dropping lines ɗin shi, yadda ya jera stanzas ɗin da kuma yanayin tune ɗin waƙan ma da sauransu.
Na'am.
So ina sauraron waƙoƙi da yawa da yawa, ina sauraron Ethiopian music kala kala dai kawai. Duk kowane waƙa da ka gani ana yi, in dai na ji shi, in na ji ya mun, ni ina sauraron shi, ba ruwana da abin da yaren da ake yi da kuma abin da ake faɗa.
Masha Allah.
Wani ko na sani, wani ban sani ba. To gaskiya a kowane waƙan mutum idan ina saurare, akwai wani abun da nake iya picking ni, sai in misali zan connecting ɗin shi da ni idea na. Ka gane? To sai in fitar da wani abu. Kaman yanzu zan ba da misali, kaman ko irin dabbobi haka. Akwai wanda za ga an haɗa su, wannan maybe American breed, wannan kuma German ko kuma Russian. In an haɗa su, in suka yi abu sai ga sun ba da. So mutumin da yake da irin, zan ce, research da kuma dube-dube da saurare-saurare da sauransu, musamman idan waƙa yake yi, ya fi saurin fahimtan menene wakan da kuma yadda ake wakan dan mutumin da yake sauraron maybe mawaƙi ɗaya ko kuma iya waƙarsa ko wani abu. Ka gane?
Na gane.
Na amsa mana tambayan kuwa cike?
A na fahimce ka da kyau.
Ta.
To kamar yadda kake magana, kwatsam kuma sai muka ganka a acting. Yaya aka yi Dan Musa ya fara acting, kuma ga shi ka yi ƙoƙari ka taka role mai kyau, ba tare da ganin cewa ba layinka ba ne ba, irin aga kana kwakwafsawa ko kana zaƙewa ko kuma kana kasa sa script ɗin a daidai. Kusan za a iya cewa ka yi iya bakin ƙoƙarinka kamar irin jarumin da ya daɗe yana yin acting. Daman tun farko da ka fara waƙa akwai dai ɗan burbushin son kai acting, ko kuma a'a wani dalili ne ya saka ka shiga cikin wannan acting ɗin?
Eh.
Gaskiya ne. Wato ka san shi zan ce misali creativity ba. Shi dama an ce creativity dama ka kawo wani sabon abu ne ma kanka. Ka gane?
Na'am.
Creativity means bringing new perspective to yourself. Ka gane? Ka kawo wani abu da sabo, wani abu da baka sani ba, ka introduce ma kanka wani abu sabo ga kai. Shine creativity. Yanzu kaman kai, I believe bana tunanin podcast kake ko kuma zan ce ko talk show ne kake yi da.
Na'am.
Kamar na san ka abun da ya shafi irin ko zan ce ko photography ko video recording da sauransu.
Photography, yes, yes.
Eh, so amma yanzu gashi kana yin show, online show.
Na'am. Na'am.
So kaga kai ma wannan wani abu ne, wani sabon abu ne ka introducing ma kanka. Ka gane? To haka zalika shi ma fim da nake yi kawai na introducing ma kaina sabon abu ne ma kaina. Sannan kuma kusan zan ce ina gwada kaina ne in ga zan iya ko ba zan iya ba. Ɗazu na yi maganan comfort zone, waƙa comfort zone ɗina ne. Bana tunanin akwai abin da zai zo ya bani matsala a waƙa ko kuma wani abu. So idan na tsaya maybe a iya wannan waƙa, waƙa tana da faɗi duk da ma haka, amma sai ina ji kaman still na tsaya a waje ɗaya. Ka gane? So kuma sai Allah ya sa aka sani a cikin fim ɗin zan ce. Tunda sani aka yi. Ka gane? To kuma da na shiga na yi, ni na ɗauki acting kawai normal kamar yadda muke magana da kai yanzu kawai ba wai abu ne aka cinye ba, na ɗauke shi kawai kamar normal rayuwa ne da ake yi.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Haka na ɗauke shi. To shi yasa in an ban dialogue na san ta yadda zan demonstrating dialogue ɗin ya zamo kamar ko a real life haka abun yake. Ka gane?
Na'am.
So irin wannan abun mutane sun ta wasu ma ya ce wani ya ce min ya yi mamaki saboda bai ɗauka zan iya acting ba da sauransu da waye. Kuma fina-finan da na yi gaskiya a duniya ba su da yawa, ba su wuce guda uku ba.
Na'am.
Shi Labari Na ɗaya, sai Alaƙa na Yallaɓai Ali Nuhu, sai kuma akwai wani fim da muka yi na, amma shi ba wai series ba ne, normal movie ne.
Na'am.
Kawai wata dai jaruma ce dai haka, kusan zan ce fim ɗinta ne. Ban son kira suna saboda kar a maybe terminating musu ko contract ko wani abu. To shine su ne kaɗai fina-finan da na yi. Sannan da ban yi tunanin zan yi acting ba, ka gane? Ban yi tunani ba gaskiya, amma kuma da na ga na ce bari in gwada ɗin, da na gwada kuma sai na ga mutane suna son abu. Ni ina son abun da mutane suka fi so da ni dan abun da ni na fi so ma kaina. In a ce misali na ga yanayin mutane ba a sin su ko wani abu, suna nuna kamar irin bai da irin ban dace da acting ko kuma wani abu ba.
Ba kai ƙoƙari ba. Eh, eh.
Definitely ina tunanin zan bashi ko kuma zan canja maybe role ɗin da na fita. Maybe idan na fita a role ne na mutum mai faɗa ko misali in koma mai nutsuwa ko wani abu, abun da dai wannan direct, role ɗin da director ya baka ko kuma in ce script writer ya baka. So shine gaskiya ni acting na same shi kusan zan ce da sauƙi. Idan na ɗauke shi kamar da na gaya ma kamar rayuwa ne kawai normal haka. To shine ina ga mutane suke ganin kamar dama na saba ko kuma dama na taɓa yi.
Masha Allah.
Mm.
To alhamdulillah, masu kallon mu, muna dab da karkare wannan shirye-shiryen, amma dai akwai tambaya da zama guda biyu. Tambaya ta farko shine, kana da masoya a faɗin duniya baki ɗaya, maza da mata.
Mm.
Musamman lokacin da kake kamar irin live performing naka ko Nijar da dai ƙasashen Afirka da kake zuwa da ma nan ƙasanmu ta Najeriya.
Mm. Mm.
Akwai mutanen da za ka ga, musamman zan ɗauki ɓangaren mata, matsayinka na mai iyali kuma an san cewa duk wanda suke masoyanka sun san lokacin da kai aure da irin mutanen da suka zo aka yi hidima da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Kuma yadda kake yaban matarka lokuta zuwa lokuta, an san cewa akwai kyakkyawar fahimta da zama mai kyau.
Mm.
Na san ba za ka rasa irin wa'inda za ka ga suna ɗan turo maka saƙo. Farko za a ɗan fara daga irin ɗan fan ɗin nan, ni fan ɗinka ce, ni kaza, da ƙarshe kuma a dawo ɓangaren soyayya da waye.
Mm.
Ya kake da madan, kuna tana fahimta ka ko kuma a'a tana ɗan bori haka sosai da sauransu?
Eh to gaskiya ka san shi soyayya ma kanshi ba ma aure ba fahimta ne.
Na'am.
Sannan bana tunanin akwai inda mutum zai auri ko kuma mace za ta auri mutumin da ba ta da fahimta da shi tun a waje.
Na'am.
Sannan akwai wani abu da kusan zan ce kuskure ne, yawanci dai maza mu muka fi yin sa.
Na'am.
Mutum sai ya ɓoye wa matarsa maybe wani abu da yake yi, ko da a ce abun sana'an shi ne, wani sai ya ɓoye don yana tunanin maybe kada ya ɓata mata rai ko kuma wani abu. Shi kuma aure in za a yi shi ana son a yi abu ne na gaskiya da gaskiya. To gaskiya ni ina gode wa Allah, kullum ina gode wa Allah da Irin matar da ya bani, don ita ce ta dace da ni. Dalili shine tana haƙuri da ni.
Masha Allah.
Tana haƙuri da ni. Sannan kuma ba ni ban taɓa samun wani matsala da ita akan wai wani ya kira waya ko kuma waya. Dama tana zaune da sanin cewa kowane irin lokaci, kowane irin mutum zai iya kira na, ko mace ko namiji ko babba ko yaro. Kowane mutum zai iya kira na, kuma kowa ya kira dama akwai reason na kiran shi. Wani business za ku yi, wani kuma kawai gaishe ka zai yi. Kamar yadda ka faɗa, wata kuma cewa za ta yi tana son ka. Wata ma ƙila ma bata ma san kana da mata ba. Ka gane irin wannan abun? So irin wannan abubuwan dole dama duk mutumin da yake irin wannan harkar yana karo da irin waɗannan abubuwan. Amma abin yana faruwa ne daga in laifi wani abu ya zo kuma na da ba a ji daɗi ba, daga kai ne, kai namiji. Tunda kai ne ake nema, kai ne zaka ba da ƙofa da zaka in ka so maybe ta zo ka biye wacce ta kira ko wani abu, ku zo kuna waya da sauransu, har matanka ta zo ta gani ko ranta ya ɓaci. Dan ina da tabbacin cewa in dai soyayya kuke da wata, ba za ka taɓa bari ka yi waya da ita a gaban matarka ba. Amma irin wannan mata, dalili shine kamar da na gaya ma, tana haƙuri da ni.
Na'am.
Dan ba kowa ce za ta iya, misali a ce zama da mutum, irin mutum mai yawan tafiye-tafiye ko kuma harkoki dai na entertainment, ka shiga nan waje ne zai haɗa maza da mata da sauransu, duka dai masoya ne. Amma mace ba za a raba ta da irin wannan abin da zai ɗan ɗarsa mata a ranta na kishi ko kuma wani abu ba. Ba zan yi irin wannan abun ba. Ko da kuwa a ce zan yi ɗauka ma misali ko aure zan ƙara ko wani abu, ba wani maganan ɓoye-ɓoye, ai abu ne wanda
A'a, kan mu shiga wannan zancen, ni ba da ni ba.
A bari ka ji mana.
A'a.
Kana ji? To shi kenan.
Wallahi madam, ba za a shiga wannan zancen da ni ba, magana ƙara aure.
Allah.
Aikin ci gida kawai Alaji. Ina.
A ba magana ƙara aure ba ne ba.
To, to, shi kenan.
Ka gane? Yawa, ai na gaya mata za rufe in Allah ya so ya yarda.
Eh, yawwa, yawwa.
Ka gane? Ina baka misali ne, yana gaya ma ni yanda nake zo misali kamar yadda mutane suke ɓoye-ɓoye, wani misali in zai ƙara aure saboda rashin mutunci irin nashi ko kuma tsoron rashin mutunci da zai yake tsoro zai samu daga wajenta ko wani abu, sai ga ba zai ma gaya mata ba sai ran da aka yi auren ko kuma sai an yi auren ta je a wani waje.
Eh. Wallahi tallahi Dan Musa, ba rashin mutunci ba ne ba. Ka san kamar yadda ka ce Allah ya baka ya aljanna, to kai dai kawai ka tsaya a nan.
Mm. Mm. Mm.
Akwai mazajen da billahi lazi la ilaha illa huwa kwal uban su ke ci daidai gwargwado.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi wani in ya sake gaya mata zai ƙara aure ko me, wallahi na farko dai ba za a ƙara auren ba, ba zai yiwu ba.
Mm.
Na biyu kuma tashin hankalin da zai shiga ya wuce yadda kake tunani.
Gaskiya ne.
So wani yana zaɓa a to ai ko kwanaki za ka ga Professor Yalwa, ai akwai wata magana da ya ce Manzala bai taɓa gayawa matansa cewa zai ƙara aure ba.
Mm. Mm.
Kawai sai dai su ga cewa ya ƙara aure.
Gaskiya ne. Mm.
So normally su kuma matan yanzu ai su ba su yi zamanin da manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su kawai abin da suka sani cewa dole ne sai an sanar da su wasu ƙa'idoji kafin a zo ƙarawa. So kaga ya sha comment sosai daga gurin mata cewa su ba su iya ɗaukan wannan abun ba.
Gaskiya ne. Mm.
Wanda yana ganin cewa kawai in za ka ƙara ka ƙara. Saboda haka kowa yana da irin matarsa, kai ka san yanayin yadda kake zama da ita da yanayin kishinta da yanayin kaza.
Mm.
Shi ya ɗan Musa Allah ya bashi a kamila, ya zance ne za mu sata Allah ya baka wadda ko da dai ƙarawa za ka yi za ta yi haƙuri.
Mm.
Amma dai ba za ka ƙarawa.
A ba ma batun, ka gane? Na yi amai zan lashe ne, babu ba kai babu ba batun ƙarin, ka gane?
Wallahi ne musulu.
Misali ne kawai ya zo. To ai to ka san mata su sabgar sai su tunda amma sun ce ai an ce ciwon mace na ƴa mace ne. Kaga misali indai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, ai sai ki dan ba sai ki dan wannan ita wata abun nan ta dan shigo a dan eh.
To da Musa, like akwai shows da kake zuwa da dama.
Mm.
Na san maybe ban sani ba, kamar yanzu wayanda suke inviting ɗinka kullum mutane suna sake zuwa kala-kala.
Mm.
Kamar yanzu za a inviting ɗinka shows, wani mataki ake bi na yadda za a iya reaching ɗinka, ko ana so misali kamar gurin bukukuwa da kake zuwa, wani mataki mutum yake bi, kuma ana booking ne kamar wata nawa kafin irin wannan event ɗin, saboda yanayi na lokaci da misali maybe kada wani ya ma magana a ƙurarren lokaci, wasu matakai ake bi?
Mm. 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 To ba wani abu ne wai mai wahala ba ko wani abu, saboda ka san social media shi yanzu ya riga ko a ina kake a ɓoye ya bayyana ka.
Na'am.
Sai dai in ba za ka fito ka yi posting ko kuma wani abu ba.
Na'am.
So kamar shafi na na Instagram akwai a bio ɗina akwai link da zai linkin ɗinka to manager na, wanda in kai magana da shi direct kamar kai magana da ni ne.
Na'am.
Sannan Akwai numban waya na. Numban waya na kusan zan ce ba wai wahala yake da shi ba, amma dai do mutumin da yake nesa kila shi ba lallai samu numban naka ba. Amma dai hanya mafi sauƙi kawai in mutum ya mun magana ta DM Instagram ko kuma yayi magana da shi manajan nawa, tunda akwai, kamar da na gama, akwai username din shi ma na IG din a bio dina.
Na'am.
So ina ga wannan hanyoyi guda biyu They are the simplest way da mutum zai bi ya reaching dina.
Na'am. Da mutum zai bi.
Sannan kuma in zan je biki ko wani abu, in ka mun magana zan tambaye ka yaushe ne bikin.
Na gane.
Abin da nake fara tambaya shine yaushe ne date din bikin in zuwa zan yi.
Na'am. Na'am.
Ka gane? Idan maybe in invitation din ya zo shi late, maybe date din akwai abin da zan yi, to zan gaya maka ba bukatan sai mun fara maganan a kuɗi kowa da sauransu. To lokacin zan gaya mace maka babu lokaci.
Eh, wani abu. Mm. Tunda akwai tafiya ma mai nisa.
Ehen, to idan akwai lokaci kuma shine za mu tsaya mu yi magana. Zan tura ma rate card ɗina, price list ɗina kenan. Sai ka duba misali in ya maka sai mu gama. In kuma bai maka ba sai ka kira wani.
Mm. Masha Allah. Ai zai ma yi ɗin ne ai. Zai ma ta yi gaba ɗaya.
Eh.
Kamar shi kuma da ɓangaren show da biki duk haka abin yake tafiya. To kamar irin waƙoƙi da ake yi na biki da kuma musamman yanzu kaga akwai waɗanda aka ɗan naɗa wa sarauta, kuma akwai wasu zafafan waƙoƙi da kai, musamman waƙar sarauniyar ƙasar Hausa, Hajiya Lubna Baba Gusau.
Mm, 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 mm.
Ka san uwar ɗaki na ce, dole ita zan ɗan fara, ita zan ɗan fara zaƙulowa in saka.
Okay. Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Mu ma ita ce number one ɗin a wajenmu.
Kayi baituka sosai masu daɗi da kuma waƙoƙi masu daɗi gaskiya sosai.
Eh.
Kamar irin waɗannan wasu matakai ake bi su ma in za a yi su?
Eh, kamar yadda na gaya ma, shi ma in misali waƙa zan maka.
Na'am.
Idan kaman in waƙan maybe naɗin sarauta za a yi ko kuma biki ne shi ma, shi ma dai date ɗin nake fara tambaya.
Na'am. Na gane.
Dan ina
Ok, kakan yi waƙar amma baka samu damar zuwa wurin performing ba.
mm, yauwa, eh, ina haka.
Wani kawai zaka ba shi waƙarsa.
Eh, maybe date ɗin da kake so in je shi kuma na yi magana da wasu zan je wani garin. Amma waƙa kuma ina da time, in ina da time da zan iya yi, zan iya yin waƙan ka sai in tura maka. Wasu ma dama iya waƙa suke so ka yi ba sai ka je ba.
Mm. Mm.
Wasu kuma suna so ka je ne kawai ba sai ka yi waƙa ba. Wani kuma suna so ka yi waƙa kuma ka je.
Mm.
Ka gane? So zan fara tambayan date.
Masha Allah.
In date ɗin ya riga ya clashing da wani date, wannan automatically ba zai, zan ce ba zai samu ba.
Mm.
Haka zalika waƙan ma, in waƙan let's say kamar a ce ka kira ni yau sai ka nuna min kana son waƙan ne maybe wani sati ko kuma gobe ko jibi ko wani abu. Gaskiya ba zai samu ba saboda yanayin da nake waƙa na ina buƙatan lokaci. To aƙalla minimum shine 3 weeks nake ba mutane.
Mm.
Sati 3 kafin in waƙa in tura maka final one. In ka je akwai maybe irin gyararraki ko kuma wani abu, za ka yi min magana sai in gyara in sake tura maka final one ɗin har sai mun gama.
Mm.
To kusan duk mataki ɗaya ne kawai ake bi.
Masha Allah.
Shi ma in waƙan zan yi wa mutum still dai wannan ɗina a Instagram ɗina yana wajen. Abin da ya sa ban sa number na ba shine mutane kan sai su ta kira wayan ka ma ba za a bar shi da caji ba.
Mm.
Wallahi wani sai kira ka sau 100, wani sau 50 da sauransu. Kuma ba maganan abin da ya shafi business ko wani abu ba, kuma ba wai abu da za a yi gaisuwa kawai a gaisa a bashi ba.
Eh,
Kowa so yake in ya kira ka ku tsaya ku ta hira da sauransu.
gaskiya ne.
To shine.
To Ɗan Musa, akwai kamar ƙananan mawaƙa da suke tasowa wanda za ka ga ko kai ma lokacin da kafin Allah ya mai da kai yadda kake, maybe ka taɓa yin irin ƙorafin.
Mm, mm, mm,
Yanzu da Allah ya baka dama, ban san wani mataki kake bi ba gurin taimakawa kamar masu tasowa a yanzu. Shine za ka ga mostly kawai kuna yin collaboration ne a tsakaninku na waɗanda kuka zama kamar za a ce kun miƙe, kun tsaya da ƙafarku, wato kun samu nasara kenan.
mm, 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 mm,
Za ga in terms of kamar ku haɗu mutum biyu uku ku yi wani waƙa ko ku yi wani abu.
mm,
A me yasa kake ganin ba kwa ɗan janyo irin kamar upcoming a jiki?
mm, mm,
Maybe wani yana da murya ko yana da ƙoƙari, irin ka ce to ni ma wannan bari na shiga cikin rayuwarsa.
mm,
Maybe bai da kuɗin ma da zai iya yin wata waƙa mai kyau, ka shiga ka ɗau nauyin komai da komai ka yi.
mm, mm.
Kana ga me yake jawo irin wannan matsalolin? Saboda upcoming ɗin nan na ƙorafi sosai akan irin wannan abu.
Eh, wato irin wannan abu ne na farko ni ma upcoming ne. Ka gane?
A mu ba mu yarda da wannan zancen ba.
Yauwa, a'a, to ni dai a wajena ni upcoming ne, ni ma ina so, ni ma ina buƙatar a tallafe ni.
A mu ba mu ai ba za ma ka shiga wannan zancen ba.
Ka gane? So ka san ko a makaranta ne, malami duk yanda yake son ɗalibi, duk yanda yake son shi.
Na'am.
Idan ɗalibin nan let's say an yi exam, an yi jarrabawa, sai ya zama babu abin da ya yi a cikin takardarsa.
Duk yanda malamin nan ke ƙaunarsa, bai zai iya masa komai ba. Zai iya taimakon shi ne albarkacin ƙaunar da yake masa, in yayi wani abu na ƙoƙarinsa, ƙila shi kuma ya tallafa masa da taimakonsa, sai ga ya samu abin da yake so. To haka shi ma a wannan line, ni na gaya maka ni yanda nake. Idan zan yi waƙa da mutum, ni ba ruwana da shekarun shi ko jimawan shi a abun ko kuma rashin jimawan shi a abun. Abu na farko da ke fara jan hankali na in zan yi waƙa da mutum, ko kuma in ce wanda suke ƙasa da mu suke tasowa, shine sai na ji tukunna wani irin waƙa yake yi. Tsakani da Allah, babu yanda za a yi a ce kawai kana yin abun ne yanda ya samu, kuma direct ka taso ka tinkaro ni ka zo ka tinkaro ni ka zo ka ce wai kana so mu yi collaboration ko kuma wani abu. Kamar da na baka misali, ko malami da ɗalibinsa bai zai iya taimaka masa ta wannan wajen ba.
Na'am.
Amma idan na ji waƙa ma ka san meye ne ma kake yi. Sannan kana iya ƙoƙarin ka, maybe kawai iya wannan listeners ɗin kawai kake buƙata ka tashi.
Kai picking, yes.
Ka gane? So ni ban fiye damuwa da mutum ya yake ba. In dai ka iya waƙa, waƙan ka yana da daɗi. In ka tura mun waƙa zan yi, sai dai lokacin ne da nake bayarwa, in gaggawa mutum yake bai zai iya haƙuri ya jira ba. Ka gane?
Na'am.
Yawwa, misali in ka tura mun waƙa, in za mu yi collaboration, at least kaman wata 2 ko wata 1. Karanci dai shine kaman wata 1. Ka gane?
Saboda yanayin hidimomi da wasu abubuwa makamanta.
Yanayin abubuwan da nake da sauransu. Sai zan ɗora ma.
Masha Allah.
Shi yasa kuma ko waƙan ka ya mun daɗi, in ka tura mun ka ce za mu yi collaboration, abin da zan fara gaya ma shine in kana sauri da waƙan, ka sake ta kawai kai ɗaya. Ka gane? In kuma baka sauri, to ka batta, in na samu lokaci sai in ɗaura maka abin da zan ɗaura a kai. Abin da nake fara gaya mutane kenan wannan. Sannan gaskiya ni collaboration ɗin ma kwanaki kamar ma na yi tunanin ma zan ma daina yi. Ba don wani abu ba, ba don wani na daina yi mutum bai zai ɗaukaka ba ko kuma bai zai samu abin da yake so ba, duk ba don wannan ba. Akwai wani collaboration da na yi, sai kuma na zo na yi regretting ɗin shi daga baya.
Na'am. Na'am.
Na yi regretting ɗin shi daga baya ne sakamakon shi wanda muka yi collaboration ɗin da shi, waƙarsa ce, waƙa ne wanda kuma tana ɗaya daga cikin waƙoƙi da suka samu karɓuwa a nan arewa. Kusan ma ko kafar yaɗa TikTok tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da suka fi yawan waɗanda suka yi amfani da sound ɗin.
Eh, kamar aka hau kan sound ɗin.
Aka hau kan sound ɗin. Sai dai kawai ba zan kira suna ba, ka gane?
Na'am, na'am.
Kawai dai abun ya riga ya faru. So bayan mun zo mun yi waƙan, unfortunately for the guy zan ce, shi sai ya zo shi sai na tunanin kaman part ɗina ya fi nashi, ban san ya zan fasara abun ba.
Eh, ya fi tafiya viral.
Ka gane? Ya fi tafiya viral shine abun. Kuma wallahi ni akwai wani kara ma da na yi da aka saki waƙan, ni a page ɗina ma na TikTok ni ban sa inda verse inda na yi verse ɗina ba.
Sai ka sa nashi.
Wallahi na shi ne na hau video na yi so biyu na hau na shi, ban taɓa hawa wannan verse ɗin waƙan wai da kaina ba, ni ban taɓa hawa ba. Mutane ne kawai, ina ga wani ne ya je sa ko irin bloggers ɗin nan ko na ba, kuma waƙan ya tashi ya tafi. So amma a ƙarshe akwai ran da na je ni wani program a sallah, sai mutane suna cewa har ma mun tashi kamar za mu tafi, suke cewa a sa mana waƙa kaza, a waƙa kaza muke so, a sa mana waƙa kaza. Sai aka sata. Da aka sata sai na yi, tunda mutane suna so kawai sai na yi ta da part ɗin shi da part ɗina, tunda shi ni ɗaya ne a wajen. So sai na yi part ɗin shi da part ɗina duka, na yi performance a wajen. So da akwai wanda ya video sai ya posting a TikTok. So video ya tafi irin viral sosai. Ina ga kamar a kwana 2 mutum kusan miliyan 2 suka kalli bidiyon. Sai na ga shi gayan da muka wakan da shi ɗin ya zo a WhatsApp, ya zo ya story, yake rubuta wani abu cewa irin dai yana complain akan ya za a yi waƙa tashi ne kuma wani ya je yana hawa waƙarsa a wani waje ba tare da license ɗin an ba shi license ba. Ka gane? Yana nuna cewa mutane kaman ba su san ma me suke ba, ba su san ka'idan aikin su ba. Kawai da kai waƙa da mutum ko sai je yana hawa ma waƙa a ko ina inda ya ga dama da sauransu. Ni kuma irin wannan waƙan nashi da muka yi ina da su, ban san adadin su ba. Ban san ko shine maybe waƙan shi fara trending lokacin sai ya fara jin haushi ba. Kuma waƙa naka ne, kai ka neme ni mu yi waƙan nan. Lokacin da muka zo da kai a Togo ɗin nan, ran da na dawo daga Togo ɗin, a ranan bana mantawa na ɗaura masa Verse ɗin waƙan already dama na riga na rubuta shi. To ya bi ni, ya bi ni, wallahi kusan wata 7 ya yi haƙuri. Lokacin da ya yi haƙuri aka yi ba fushi ba sauransu, ya yi ta bi na, nace masa ya haƙuri zan yi. To da ƙarshe kuma da ya haƙuri na zo na yi, kuma sai Allah ya sa mutane su karɓa, amma kuma daga nan sai fara jin haushi. To abin ya bani mamaki sosai gaskiya, ya ban mamaki sosai, saboda abu na farko shine duk revenue da wakan yi generating, wakan shi ne.
Gurin sa yake tafiya.
Ni ba abin da zan samu. Ban nemi ko naira 5 wajen lokacin da ya nemi mu yi collaboration din ba da sauransu. Ban nemi ko sisi ba, ba wani abu. Kawai ina dawowa, sanin yanayin da na ga ya haƙuri, ya jima ya iya ta jira na da sauransu, ina dawowa sai na daura masa, na tura masa, ya appreciating da komai. Amma ana sakan wakan, da wakan ta zo ta yi wannan busting din, kuma sai ya ga ba verse din shi ba ne. To yana ga sai fara jin haushi ne kuwa, sai je faɗi wancan magana. Abun ya matuƙar ɓata min rai gaskiya, dan ni ina cikin wannan game din na wakan nan kusan shekara 15 nake nema, dan tun ina ƙaramin yaro, ba wani wayo nake da shi sosai ba nake wannan abun. Shine abin da na taso nake yi, nake koya, kuma nake ƙoƙarin ina so in iya shi. To sai yana ganin kaman tunda abin har ya zama haka, ni ina ganin kaman ai na supporting ɗinka ne, mun yi abu, kuma sai ka zo kana jin haushi ta baya. Sai na ce kai, ni wannan irin wannan collaboration din ma gaskiya ba na so in kare. To amma dai abu ne da ya riga ya wuce, kamar da na gaya ba zan kira sunan shi ba. So akwai waƙoƙi da muke da yawa, collaboration din da yawa suna ƙasa, ƙila masu waƙoƙin su ne ba su sake su ba.
Na gane.
Amma su ma suna hanya. Kuma ni na gaya ma ban da zaɓi, duk wanda ya zo mu waƙa da shi lafiya lau muke waƙa. Kuma ba zan ce ka ban kuɗi ba, dan saboda na san yadda entertainment din wannan music industry din yake na arewa. Ba wai kuɗi mutane suke da shi ba, kawai ana ƙoƙari ne. Mutane kawai suna embracing the limited resources da suke da shi suke sawa su yi. To bana tambayan kuɗi ko wani abu. Once in wakan ka ya mun, in zaka iya jiran time din da zan baka, shi kenan ko zan ɗora maka. So ni ba ɗaya daga cikin waɗanda gaskiya idan za ce upcoming artist suna shan wahala a wajen su na wajen collaboration da sauran, sai dai in mutum bai san yadda zai reaching dina ba, ko kuma kila ka tura mun wakan da ni na ji bai mun ba, ko kuma ina ganin waƙa ma tukunna akwai abun da ya kamata ka dan ƙara sani tukunna kafin nan ka zo gane abin, sai mu zo mu yi.
Kamar dai in na fahimce ka, ya kamata a ce akwai ya zama na cewa ya san wasu ka'idoji wanda suka tafi daidai da tsarin ka.
Eh, ba tsari na ba.
Daidai da tsarin waƙar. Misali.
Ka san shi music yare ɗaya ne. Kowane irin yare aka yi da shi a music yare ɗaya ne.
To amma misali akwai waƙar da na ga, kamar misali bari in ɗauki irin waƙoƙin siyasa wanda kashi shiga da dama. Akwai waƙar da zaka ga akan haɗa ku wajen kuku 10, kowa ya ɗaɗɗora murya irin wannan. So yanzu kamar irin wannan waƙar, yaya experience ɗin ta yake? Misali zaka ga wajen mawaƙa 10, kowa da akwai baitin da zai ɗora. Ana ba kowa dama ne ya rubuta nasa, ko kuma collectively ake ɗauko marubuci guda ɗaya ya rubuta?
Gaskiya ko wakan da muke na haɗa kan nan, ni ban taɓa na ɗauko marubuci ya zo rubuta wani ba, wani baiti ba. Sai dai kawai idan muna tare, maybe in a lokacin ana recording tare, kowa za a ba shi dama ya rubuta abin da zai yi. In mutum shi ya so ya yi, ba sai ya rubuta ba, shine sai ya zo ya yi. Amma lokacin da muka zo za mu yi, idan irin a ce muna tare ko mutum huɗu biyar haka, akwai abin da in na faɗa, ƙila wani a gefe na shi kuma ya ji wani abin da in an sa sai ya fi, sai ya ce min a da kaza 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 kasa, ka gane? Wannan correction ne kawai ana iya wa kowa sai a gyara. Ni ma zan iya jin na wani in ce ai da kaza kai da sauransu. Ba wanda ake rubutawa baitinsa, kowa shi ke rubuta da kanshi. Sannan kuma ba kowa ke rubuta ba, kamar yadda na gaya maka. Ni dai na gaya ma rubutawa nake. Sannan akwai wanda ma recording kawai suke a wayar su, ba su rubutawa. Ka gane? Sai zo su yi shi a haka. So shine waƙa kuma na haɗaka, ka san abu ne aka ce team, to abu ne wanda dama ba ana magana akan abu wai individual ba.
No.
Ana magana ne akan mutane da suka fi ɗaya, daga biyu har zuwa 10 har zuwa 1000. To shine team. So waƙoƙin suna zuwa, let's say yanzu kamar tafiyan mu da muka yi na YBN, na Yahaya Bello Network da muka yi, idan za mu yi waƙa irin wannan, shi President Abdul Amart zai iya cewa ga topic da za mu yi waƙa a kai, ko kuma ga abu da ake so a yi waƙa a kai.
Na'am.
Saboda haka zai iya cewa Ado Gwanja, ka gane? Ya san Ado Gwanja is good at his part, ya iya waƙa, ya san me yake. Zai cewa Ado, cire mana, cire, nema mana tune, ka gina mana wakan yadda kowa in ya zo ya ji zai ɗora abu ne kawai a kai. Saboda yana da belief din cewa Ado Gwanja zai iya fitar da abun da kowa in ya zo Ya maka high ko ya maka low ko ya bambanta da yanayin da kake waƙan ka. So akwai yanda za ka shige shi kuma zai zo ya rhyming da yanda ainihin waƙan yake. Ya danganci ta yanda za ka shige shi ne. In mutum ya ba kansa wahala ya zo shige shi da ƙarfi, sai ya ba shi wahala. Amma in ka san ta yanda za ka zo ka shige shi, ba wani abu ne mai wahala ba. Waƙa ba shi da wahala. Eh, ka yi haƙuri ban katse numfashinka ba. Akwai tambayan da ka mun ɗazu. Ni na san ban amsa tambayan ba saboda na manta, amma yanzu idan son amsa maka sai kuma in ɗaura maka wannan magana tunda ita ce tambaya ta ƙarshe. Ɗazu ka tambaye ni ka ce min akwai yanda wasu suke ɗaukan waƙa, wani sai gama kaman kai in kana waƙa wuta za ka shiga ko irin wani abu da sauransu. Ɗazu kaman ka mun wannan tambayan. Sannan bana tunanin na amsa. Yanzu abin ya damun kaina. Ka san mutane, su mutane suna yi wa mutum hukunci ne da yanzunsa, abin da yake yanzu. Shi kuma Allah yana mutum hukunci ne da tubansa. Ka gane?
Na'am.
Ehen. So kusan zan ce Allah zai mutum hukunci ne da ƙarshensa zan ce. Tunda akwai hadisin da Manzon Allah ya faɗa, mutum za ga yana aikata aikin 'yan aljanna duka rayuwarsa, amma in ya zo mutuwa bai wuce zira'i ɗaya tsakanin shi da mutuwa ba, sai ya aikata aikin 'yan wuta, kuma in ya mutu sai shiga wuta. Wani kuma yana aikata aikin 'yan wutan duka, lokacin da zai mutu bai wuce zira'i ɗaya tsakani ba, sai ya aikata aiki irin na 'yan aljanna, kuma sai ya mutu kuma sai shiga aljanna. Ka gane? So bana damuwa da irin abun da wannan mutane suke faɗa, saboda duk mutumin da yake auna maka, zan ce destiny ɗinka, zan ce koya ko fate ɗinka, yana ganin kaman ka samu pro.
Wanda shi ma ko ba a nan, shi ma bai da tabbas.
Ehen. Ni wallahi bana damuwa da irin wannan abun. Ka san mutum an riga an masa baki, so ba za ka hana mutum faɗan abun da zai faɗa ba. Dama an yi baki ne don a yi magana, amma harshen da zai yi maganan kowa da irin nashi. Wani harshen shi kakkausa ne, duk lokacin da abu zai fito a bakin shi kawai ba abu ne mara daɗi ba. Wani kuma duk lokacin da abu zai fito a bakin shi abu ne na alkhairi. Wani ko ganin yayi mutum ya zama shi ne fi kowa lalacewa ma ƙila a garinsu. Wani bai zai taɓa iya cewa zai masa hukunci ko kuma ya ce Allah ya tsine masa ko kuma ɗan wuta ne ko ɗan kaza ko ɗan kaza. Wannan abu ne wanda kusan zan ce sabon abu ne aka zo da shi kwanan nan. Mutum zai yanki abu ko ya ce ma kai kaza ne, a in ka mutu za ka yi kaza da sauransu. Sai ni irin wannan abun baya damuna gaskiya. Dan inda ce na sa irin wannan abun a raina, bana tunanin ma za mu zo mu zauna muna hirar nan yau da kai.
Gaskiya ne.
Tsakani da Allah, da tuntuni na jima da watsar da sabgar. To amma daɗin da nake ji shine akwai wani abu ne da na sani kai baka sani ba. To in baka sani tunda baka tambaye ni ba, kawai ka ci gaba da abin da zaka faɗa.
Gaskiya ne.
Dama baki ne, dama naka ne, amma baki kuma dama dan ka yi magana ne. Amma in ka faɗi duk abin da ya zo a bakinka, wannan ya rage naka. Sai tambayan da ka mun na ƙarshe, mutum uku wanda kace suka taimake a career na ko kuma
Na'am. General a rayuwa. Zai iya zama makaranta, ka sa akwai wanda za ka ga ya taso makaranta ma wani ne ya saka shi ko wani abu makamancin haka.
Gaskiya ne. To, a cikin mutane guda uku akwai mutum na farko wanda zan ce na samu support ɗin shi tun ma kafin in fara haɗuwa da shi. Na samu labarin irin da yake ƙaunata ko kuma yake ƙaunar ayyukana. Sannan ran da muka fara haɗuwa da shi a duniya a wajen taro, ya bayyana min wannan ƙauna da yake mun.
Na'am.
Shine Musa Halilu Dujiman Adamawa. Na farko. Producer. Zan ce music producer ko kuma in ce as a musician.
Na'am.
So mun yi abubuwa da yawa da shi na mu'amala, wanda na yi mu'amala da mutane da yawa wanda sun fi shi, zan ce arziki da har shekaru ma, amma ba mu mu'amalanci juna kamar yadda muka mu'amalanci juna da shi ba. Yadda muka mu'amalanci juna da shi shine abu na farko shine ba zan manta da shi ba, shine amana. Ka gane? Sannan abu na biyu shine yarda. Ka san duk abin da za ka yi a duniya shine abu na farko shine ana so ka gina yarda.
Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi, kafin ya zo ya revealing ma duniya waye shi, ya ce annabi ne shi, ku bi shi. San da ya building masa trust tukunna, su kansu kafirai su ka fara kiran shi Aminu, amintacce, wanda shine za a bawa ajiyan abu in yi shekara ma za ka ɗauka same shi yanda yake, ko kuɗi ne ba za ka samu an ƙirga su ko an canja su ba. Ka gane? To wannan abu na farko shine yardan nan. Yarda tana ɗaya daga cikin abun da ta sa mu'amalar mu ta yi nisa da shi Abdul Ahmad. Sannan ya supporting ɗina wurare zan ce da dama, kaman akan harkan da nake yi. Kusan duk wani abun da zan yi in dai ya sani ko kuma na gaya masa, Ko yaya ne sai ya yi ƙoƙarin shi ya shiga cikin wannan abun da ƙarfin shi da kuɗin shi da shawarwarin shi da iliminsa.
Masha Allah. Masha Allah.
To bana mantawa da shi gaskiya. Sai kuma zan sa mamanmu gaskiya.
Masha Allah.
Hajiya Dr. Lubuna Baba Gusau, sarauniyar ƙasar Hausa.
Ah, masha Allah, yanzu na ji bayani.
Yawwa. To gaskiya Hajiya Lubuna mutum mai kirki ce.
Na'am.
Kuma uwar ɗakin mu ce wacce ba mutum ce wanda wacce ba ta da girman kai ko kuma nuna isa ko kuma ta nuna ta kai matsayin da take. Tana ita ma tana ɗaya daga cikin mutanen da na yi mu'amala da su da suke da kusan zan ce matsayi babba ko kuma arziki ko kuma mulki, abin da ya shafi wannan. Kuma mutum wanda na ga ba ta da girman kai ko kuma jiji da kai da wasu wanda ma ba su kai ta ba kuma ba su da qualities ɗinta ma suke nunawa.
Masha Allah.
So na sa Hajiya Dr. Lubuna Baba Gusau, sarauniyar ƙasar Hausa. Akwai abubuwa da yawa da suka wakana alkhairi da sauransu.
Masha Allah. Eh, amma sai ka ɗan yi min baiti ɗaya a cikin waƙarta. Eh.
Ah, mu je zuwa 'yan yara, daga Gusau za mu yi Daura, mata na yin shara, sarauniya ta sauka. Lubuna Baba Gusau, kekin wanzu damuna har kaka, garuwa ya sauka, an yi marka marka, yanzu za mu yi shela, kin zam sarauniyar Hausawa.
Masha Allah. Masha Allah. To Hajjaju, muna godiya sosai yadda ake kula da mutane. A babban abin da yake burge ni shine a duk sanda na ake interview da mutumin da ya santa, babu abin da yake faɗa sai alkhairinta da kuma ƙoƙarin mu'amalarta da mutane.
Gaskiya ne.
Kuma Allah Ubangiji ya riƙa miki, Allah ya ba da nasara, Allah ya ci gaba da haskaka miki rayuwa, Allah ya ci gaba da buɗe miki, ki ci gaba da taimakon al'umma. Wannan nima shine addu'a ta akai. To Dan Musa, saboda yanayi na lokaci mun riƙe ka da yawa, kuma alhamdulillah mun samu bayanai daga bakinka sosai.
A ba komai wallahi. Gaskiya ne, ko zan ba haƙuri.
Wanda kuma ka mana bayanai da dama, muna godiya, kuma na san masoya da masu kallon mu da kyau za su ƙaru da abubuwa da dama daga cikin bayananka. To masu kallon mu, haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Dan Musa daga jihar Gombe. Ina fata kun ƙaru daga abubuwan da muka tattaunawa tun daga ɓangaren yadda ya fara waƙa da yadda ya karatu da wasu ƙa'idoji da ya kamata mutum ya bi in zai fara waƙa, da kuma irin ƙa'idojin da shi ya bi da yadda yake ɗora salon waƙarsa da wasu abubuwa makamanta haka. Muna maka godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ni ne naku Nasiru Rabiu, da hakan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.